Saɓanin mafi yawan shugabannin Afirka waɗanda a farkon mulkinsu sukan siyo motocin SUVs na alfarma, shi Ibrahim Traore motocin tantan ya siyo na noma domin haɓaka harkar noma a ƙasar, wanda hakan ya sa bayan girbi aka samu adadin albarkatun noma da ya kai tan miliyan 6. Kuma a yanzu haka ma an siyo motocin noma da sauran kayan aikin noma na zamani wanda ya kai na sefa biliyan 13 domin haɓaka harkar noman da kuma dogaro da kai a ɓangaren abinci. A dai wannan ɓangare da ya shafi noma, Ibrahim Traore ya samar da kamfanin da zai dinga sarrafa tumatiri domin daina shigo da tumatiri sarrafaffe daga ƙasashen waje, wanda hakan zai samar da aikin yi ga 'yan Burkina Faso tare da daƙile shigo da sarrafaffen tumatirin. Wani abin ban sha'awa, waɗanda suke zaune a bursuna za a rage musu kwanakin zamansu a cikin gidan yarin idan suka yi aikin gona. Sannan kuma ɓarayi waɗanda suka yi sata yanzu ba su da waje a cikin bursuna. Duk wani ɓarawo da aka kama zai je zai yi aiki a gona har sai ya biya kuɗi kimanin abin da ya sata.